Wannan hadisin, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya kasance, idza qama ila salati, idan annabi ya tashi zai yi sallah, yukabbiru hina yaqumu, annabi yakan yi kabbara lokacin da ya tsaya. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya zai fara sallah, sai yakan yi kabbara. Wato wannan ita ce kabbara harama kenan. Thumma yukabbiru hina yarka'u, sannan annabi alaihi salatu wasalam yakan yi kabbara hina yarka'u, lokacin da yake tafiya ruku'u. Thumma yaqulu, sannan ya riƙa ce sami Allahu liman hamidahu, hina yarfa'u sulbahu, lokacin da yake ɗagowa gadan bayansa, minar ruku'i, daga ruku'u. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun, sai kuma ya ce lokacin yana tsaye, rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, hina yahwi sajidan, lokacin da yake faɗuwa yana mai sujjada. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara, hina yarfa'u ra'sahu, lokacin da yake dagowa kansa daga sujjada. Thumma yukabbiru hina yasjudu, sannan ya kabbara lokacin da yake tafiya sujjada, wato sujjada ta biyu kenan. Thumma yukabbiru hina yarfa'u, sannan ya kabbara lokacin da yake dagowa. Thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha, sannan annabi alaihi salatu wassalam yana aikata haka cikin sallah dukkanta. Wa yukabbiru hina yaqumu min ath-thintaini, kuma annabi alaihi salatu wassalam yana yin kabbara lokacin da yake tasowa, min ath-thintaini, daga raka'a ta biyu, ba'da al-julusi, bayan ya zauna. Muttafaqun alaihi, hadithin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. Wannan hadithin na Abu Huraira yana siffanta mana irin wato wuraren da annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin kabbara a cikin sallarsa.